Na samu tambayoyi, mutane suke ce min pages ɗinsu na Facebook ba sa yin sauri, ba sa samun mabiya, me za su yi su boosting ɗinsa? Sai nake cewa ku dinga yin weekly challenge ɗin nan da ake sakawa. Sai mutane suke cewa ba su san ma ya za su yi weekly challenge ɗin ba. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi weekly challenge, sannan kuma yadda za ka gane kan cewa ma Facebook sun karɓi shafinka. Mu shiga dan na nuna muku. Sai ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka haka kawai, sai ka zo nan gurin, sai ka danna. Kana danna, sai ka zo kan professional dashboard ɗin nan, sai ka danna. Kana danna, in kana so ka yi weekly challenge yanda shafin ka zai dinga girma, sai ka zo ka danna akan nan, sai ka zo kan nan. Misali ga weekly challenge, sai ka zo ka danna. Wannan profile ɗina ne. Kun gani, weekly challenge abin da suke so, kamar nan za aka ce get new followers, ka samu followers mutum 10, publish five public post, kun gani, ka saka post guda biyar, sannan publish five new public reels ka saka, sannan get interaction on your post, mutum 300 su interacting akan shafin, kamar like da irin love da heart da waye ɗin nan. So wannan shine abubuwan da za ka yi duk sati, za ka ga suna caccanja maka. Abu na biyu kuma, kamar mutanen da suke tambaya ta akan monetization, shine idan kana so ka gani, idan ka shigo nan kamar yadda na nuna muku, za ka zo ka danna akan nan. Idan ka zo nan, ga guri da aka rubuta engagement, sai ka zo nan ga guri monetization. To kun gani, not yet available. Idan ya zama available, zaka ga a rubuta ma your tools, zaka ga wayan abubuwan duk sun dawo sama. Wanda ba available ba kuma sai a rubuta ma not yet available. Anan zaka gani monetization ɗinka. Kun ji daɗin mu da na sanar da ku, ina roƙon alfarma da ku yi min sharing.